Samima, babi na 18. Bismillahirrahmanirrahim. Ke kina raina ni fa. Dama sanda na dawo kudu, Kulu ta ce min kin mata rashin kunya, ƙyale ki kawai na yi. Saboda Sule abokina yana son ki. Allah ko? Haka aka yi kenan. Duk zancen nan ka bar su, idan na dawo sai mu yi shi. Jijjiga kai kawai ta yi tana murmushin mugunta, ta shiga mota suka tafi ita da karnukan nata. Wajen da ita ajiye Surayya ta tafi domin jin yadda ta kaya. Yau ma a zaune take, sai dai da yake su Mungun Dawa sun tafi aiki, daga ita sai CID. Shi kuma ba shi da magana sai leƙen asiri, ko ɓera ya sara masa. Samima tana shigowa Surayya ta tashi tana gaishe ta, duk da a gida ko uwarta sai ta ga dama take gaishe ta. CID ne ya matso tare da yi mata bayanin abin da ya faru ɗazu. Miƙa mata wata takarda yayi yana cewa, "Ranki ya daɗe. Ga wannan fefar, Burgu ne ya kawo ta ɗazu, wai yayan Surayya ne ya bayar. Ya yi signing ɗin. Ya nemi a sake masa ƙanwarsa. Tun ɗazu muke jira ki iso, gashi kin ce kar wanda ya kira ki, shi yasa na zauna ko za ki zo. Ok, shikenan, babu matsala. Za ku iya maida ta gida. Amma ban yadda ta san wane waje take ba. Na gama da wannan shafin." Sai da ta gama kallon sa hannun ta tabbatar shi ne kafin ta rufe fefar cike da murnar nasarar da ta samu. "Amma shugaba, na faɗa miki cewa ni ma fa a nan wajen zan zauna." "Eh, kuma ni ma na faɗa miki idan baki kawo signing ɗin 'yan uwanki ba, ba zan ɗauke ki ba ai. Ko kin manta ne?" Sunkuyar da kai Surayya ta yi cike da jin haushi. Sai dai ta ƙudiri niyyar karɓo izinin don ita ta ga wajen zama inda ya yi daidai da ra'ayinta. Wani baƙin ƙyalle aka saka mata a idonta. Har sannan sai cinno baki take yi wai Samima bata yarda da ita ba. Ita kuwa ko kallonta bata yi ba har suka isa ƙofar gidan yayan nata. A ya fito ya buɗe mata ƙyallen fuskarta da kuma motar kafin fito cikin gidan yayan nata ta shige, ko kallon Samima bata yi ba. Suna ganin shigewar ta gidan suka wata. Mahmud ne shi da matarsa. Haka ma iyayen nasa suna zaune a ɗayan kujerar, kowa ya yi jigum-jigum. Sun rasa ma me za su yi. Ko sallama Surayya ba ta yi ba, haka ta shigo tana wani cika. Dukansu tashi suka yi suna kallonta da mamakin ko ƙwarzane babu a jikinta. Bayan hoton da aka tura musu duk jikinta ciwo ne. Mahmud ne ya fara cewa, "Ke ya na ganki kamar babu abin da ya same ki? Bayan jiya bidiyon da suka turo min nishi kike yi kamar zaki mutu." "Ba abin da suka min. Duk ni ce na yi, saboda su saka ka ka ba da kuɗi. Cewa na yi zan taimake su, amma wannan shugabar tasu ta ce wai ba za ta karɓi kuɗi ba, saka hannunka kawai take buƙata a wannan fefar." Da baƙin ciki Sa Muhammad bai san lokacin da ya zabga mata mari ba da kuma yin bal da ita. Kuka ta rusa tana kallon ummanta. Ita ma kawar da kai ta yi da wannan faɗan, babu dama ta yi magana. Don Surayya ce ba ta da gaskiya. Haka ya dake ta sai da ta yi lilis tukunna ya bar ta. Cikin shashshekar kuka ta ce, "Kuma an taimake su ɗin. Na ga in na ce ka bani kuɗin hana ni kake yi. Ka ba wasu Yaya Najib. Kuma ko kashe ni za ku yi sai dai ku yi. Ni yanzu ma idan na samu dama wajenta zan koma aiki." Don takaici shigewa ɗaki ya yi kamar zai tashi sama. Ita kuwa mahaifiyarsu ce ta zo ta ɗaga ta daga kwancen da take ta ce, "Gaskiya ba kya ji Surayya. Duk wuyar da ya sha ganin kin fito, ashe da hannunki a ciki? Sai ki tashi mu tafi gida, ai kafin ya ƙarasa ki." Da haka uwar ta ja ta suka tafi nasu gidan. Shi kuwa uban dama da ya ji abin da ya faru tun da farko ya bar gidan. A cikin mota kuwa, Samima ce ta kalli CID ta ce, "Ka faɗa min inda zan ijiye ka, don akwai wajen da zan je daga nan." "Oh, ko ina ma kika ijiye ni duk ɗaya ne." Fakawa ta yi gefen hanya ta sauke shi, kafin ta yi hanyar gidan Alhaji Bala direct. Tun kafin ta kai ga shiga cikin gidan ta yi wani murmushin mugunta. Da shirinta ta zo, Don jiya CID ya faɗa mata duk wani shiri da Alhaji Balan yake yi a kanta. Kuma dama ta yi tunanin haka. Domin irin tsiyar da ta yi masa, ta san ba za su ƙare iya haka ba. Shi ba zai fasa ɗaukar fansa ba, ita kuma ba za ta daina yaƙi ba har sai ta hau kan kujerar shugabar bijilanti tukunna. Saboda tarihin da take so ta kafa ba zai tafi ba sai da wannan kujerar tukunna. Ɗana kai ta yi cikin ainihin gidan nasa, kuma ta san yana nan. Mai gadi ne ya buɗe mata ƙofa ta shige kafin ya mayar da gate ɗin ya rufe. Sai da ta gama saitawa kafin ta fito daga cikin motar. Hanyar da za ta kai ta cikin gidan ta nufa tana wani sheƙar iska. A bakin ƙofar ta yi sallama, wata mata da alama mai aiki ce ta amsa mata. Matar gidan tana ciki ne? Eh Hajiya, tana nan, bari na yi miki iso da ita. A kujera ta zauna ƙafa ɗaya kan ɗaya. Wasu samari ne suka shigo guda biyu suna ta magana. Har sai da suka yi wata hanya kafin ɗaya daga cikinsu ya kula da ita. La, Umar, wallahi wannan zazzafar yarinyar da nake faɗa maka na haɗu da ita a club, to wannan ce. Ya faɗa yana nuna Samima. Ita ma kallonsa ta yi sau ɗaya don ta gane shi sarai. Shi ne ya ce mata sunansa Tukur. Ci gaba ya yi da magana tare da tsayar da Umaruje a waje ɗaya. Kai, ban gane ba fa, ko 'yar uwarku ce? Na ga ta sake a falon, daga gani ba zuwanta na farko ba kenan. Da ya yi niyyar share abin, amma daga kallonta da yake, shi ma ɗan duniyar ne. Komawa falon suka yi suka zauna. Umaruje ne ya ɗaga girar ɓarin dama yana lashe baki kafin ya ce, "'Yan mata, menene sunanki? Abokina ya ce kun haɗu a kulob, daga gani ke ma 'yar hannu ce, wato ta hannun damanmu." Like father like son, Samima ta faɗa a ranta, da yake ta sha kansu iya rashin mutunci. Ƙara ɗaga kafaɗarta ta yi tana wani jijjiga ta irin ta shegun matan nan. Sai da ta ciji leɓenta ta gefe da haƙoranta kaɗan kafin ta kashe murya tana cewa, "Wai ni? Sunana Samima, sai dai ban ji sunan gwarazan mazan ba kuma." Umaruji ne ya washe baki har kunne kamar gonar auduga kafin ya ce, "Sunana Umar, ina karatu a abroad, sannan nan gidanmu ne, kuma ni kaɗai ne ɗa namiji a wajen babana, sai ƙanwata da ta yi aure." Ya ƙarasa magana yana ƙasaita. Shi kuwa a ɓangaren TK mamaki abin ya bashi, domin ya san haɗuwarsa ta baya da ita bata yi kama da wannan da take zaune ba. Shi kansa ba don ya gane fuskar ba, zai ce canza ta aka yi. Waccan fuskar ta ba annuri, ga kuma uban shaye-shayen da ta yi. Amma wannan idan ka ganta sai ka ce ai bata san menene fushi ba. Don fuskar ta sai murmushi take yi da annuri. Haɗa ido suka yi da TK da kuma Samima. Wani kallo ta yi masa na alamar gargaɗi. Cikin sauri kuwa ya sauke ido tare da wayancewa yana dariya. Suna ta taɗi dukansu. Babu wanda ya kula da zuwan Alhaji falon shi da Hajiya Mairo. Jerowa suka yi kowannensu kamar zai fashe don ƙiba. Musamman ma Hajiya Mairo sai huci take yi. Tsayawa su Samima suka yi da taɗi ita da Ummaruje, wanda ya zare sai surutu yake kawai, don ya ga wannan kyakkyawan murmushin a fuskar Samima. Hajiya Mairo ce ta tambayi Ummaruje tare da cewa, "Kai Daddy, wannan kuma fa, a ina kuka samo ta?" Samima ce ta haɗa ido da Alhaji Bala wanda yake feso gumi a kan fuskarsa, ta ƙyasta masa ido ba tare da kowa ya kula ba. "Ah, Mommy, ni ma a nan na ganta. Na yi zaton fa kin santa, tana jiran ki ne ki fito." "A'a, ni ban santa ba kwata-kwata." Tun kafin Samima ta buɗi baki za ta yi magana, Alhaji Bala ya yi sauri ya riga ta saboda ya ga niyyarta kenan ta ta tona masa asiri. "A'a, Hajiya, sai yanzu na gane ta. Ai 'yar gidan aminina ce, ya yi min zancen tana neman kuɗin makaranta. To shi ne na ce ta zo ta karɓa." "Ayya, to ai ba za ta tsaya a nan ba, sai ta yi magana kuma." Wani murmushi Samima ta sake yi.
Mai nuna alamun ka ceci kanka. Shi kuwa Ummaruje, jin abin da aka ce game da Samima, cikin sauri ya ce, "La, ashe ke ma student ce. Allah ya taimaka. Amma da kin bani nambar ki, ko za mu sake gaisawa, don yanzu fita zan yi football. Ba lallai na dawo na same ki ba." Yana gama faɗin hakan ya ba wa Samima wayarsa. Ita kuwa, ko don ta gaya Alhaji Bala zai yi, cikin wani kalan murmushi ta karɓi wayar ta saka masa nambar ta. Tun wajen ya yi tsalle samun nasara, kafin ya fita aka bari daga Alhaji sai Hajiya. Ita ma Hajiya Mairon murmushin take yi ganin abin da ɗan nata ya yi. "Yarinya, ki saki jikinki, kin ji? Idan da wani abin ma ki zo kanki tsaye, babu wata matsala." Sunna kai ta yi kamar 'yar arziki ta ce, "Na gode Hajiya. Allah ya ji ƙan mahaifa, ya saka muku da alkhairi." "Amin amin ɗiyar albarka. Menene sunanki?" "Sunana Samima Hajiya." "Kai, suna kuwa mai daɗi. Ya dace da ke sosai." Da haka Hajiya ta koma shashenta ta bar Alhaji Bala a tsaye wanda ya yi sim kamar gunki. Samima ce ta tafa hannunta kafin ya dawo hankalinsa. "Amma Sima, menene wannan kike yi da iyalina? Musamman Ummaruje, wanda ba hannunsa a komai kike son ki cutar da shi." "Ka ga dakata, cutarwa kuma? Bashi namba ta shine cutarwa? Cinye shi kaga na yi ko me? Sannan abin da nake yi sunansa wasa." Ta gama maganar tana ƙyalƙyalewa da dariyar mugunta. Takaici ne ya kama Alhaji Bala, ya rasa ma mai zai ce. Ganin tsayuwar ta gagare shi ne yasa ya samu kujera ya zauna wanda take facing ɗin Samima. "Yanzu dai mu dawo zancen gaskiya. Duk abin da za ki yi kar ki taɓa iyalina. Kowa ya ijiye iyalai a gefe. Idan kuma ba haka ba, kin san kin fi kowa iyalai sama da ni. Zan iya ɗaukar mataki." "La, Alhaji Bala, gwanda da ka faɗi abin da yake bakinka. To bari ka ji in faɗa maka. Ba abin da zai shafe ni don ka taɓa waƴannan mutanen. Ko zai dame ni ma ba sosai ba. Saboda wadda na so a duniya sama da komai ta tafi ta bar ni. Kuma na rayu. Don haka uban kowa ma ya mutu. Idan aka jajanta na sati ɗaya, kowa ya koma harkarsa. Bar ganin na faɗi hakan kuma. Allah ya sa na ji ko mura wani ya yi a cikin gidan nan a ce da hannunka. Ɗanka zan ɗauke mu bar ƙasar da shi mu yi rayuwa. Sai ya gama makancewa a kaina, na nuna masa bidiyon ka sanda kake ƙoƙarin yin lalata da ni. Idan ciwon zuciya ya kama shi sai na dawo na bar shi a can." Tun ga jin bayanin irin ta'asar da Samima za ta yi wa ɗansa ya sa ya sha jinin jikinsa. Sai dai bai kai ga komawa hankalinsa ba, ya ji ta ci gaba da cewa, "Kai maganar da ka yi ma, ka ƙara wa kanka yanzu. Bayan na siya zuciyar Hajiya Mairo da kuma ɗanka, sai na saka ‘yarka ta ji ba ta da wata ƙawa mai shirin zama kuma ‘yar uwa a zuciyarta sama da ni. Sai na ga yadda za ka yi da ni idan suka ji ka illatar da ni, kuma kana ƙoƙarin keta min haddi a bidiyo." Saurin toshe kunnensa ya yi tare da cewa, "Ya isa haka, mai kike so ne kika zo gidan nan iye? Abu kaɗan ne. Na ji labarin shirin da kake yi a kaina, to ka daina, ba na so. Sannan batun bani kujerar bijilanti tana nan, babu inda za ta je. Don har na karɓi takardar izini a wajen shugaban 'yan sanda. Don haka, ka shirya zuwa wani sati. In kuma ka ƙi ji, ba za ka ƙi gani ba. Ina nan a kan bakana, babu inda zan je." Sai da ya sauke ajiyar zuciya na babu yanda zai yi kafin ya ce, "Shikenan na ji, amma batun ɗana please, kar ki yi wasa da zuciyarsa. Kin ga bai san komai a kanki ba. Zai sani a hankali, kar ka damu. Ai yana da hankali, ba mahaukaci ba ne shi. Don haka in ya yi kuskuren hanya zan saita muku shi. Sai ku yi min godiya, na ci gaba da aikin da iyayena ya kamata su dinga yi. Kun sakalta shi da yawa, yana buƙatar gyara daga irinmu." Zaro gilas ɗinta ta yi daga cikin jaka ta toshe fuskarta da shi. Har ta isa bakin ƙofa ta dawo tana cewa, "Ah, Alhaji zan tafi, amma baka zo kun gaisa da motarka ba. Ko ka daina son ta ne ban sani ba?"
Ganin dai baƙin cikin bai kula ta ba ne ya sa ta fita tana murmushin mugunta. A can gidan su Surayya kuwa, yau sati ɗaya kenan kullum tana cikin aiki. Ko an saka ta ko ba a saka ta ba, za ta tashi ta yi. Tunda ta dawo daga hannun Samima, kamar an canza ta, haka ta zama. Ummanta sai murna take yi. Yau ma zaune Hajiya Sa'adan take bayan sun gama aiki da ɗanta da yake aiki da sojoji, yau zai dawo garin. Ƙwala mata kira take amma babu ita babu labarinta sam. Abu tun safe har wajen yamma. Lokacin yayan nata har ya iso ya huta. Shi ma da ya tambaya cewa aka yi bata nan. Shigowa ta yi tana sanda hanya, bata ankara ba sai jin maganar mutum ta yi a bayanta. Juyawa ta yi ta ga ashe yayanta ne da zai zo yau. Daga ina kike haka tun safe, kuma ke ba makaranta kike zuwa ba? Yanzu Surayya, kina nan da halinki na yawo da rashin kamun kai ko? Iya gidan ƙawata fa na je, ni ba wajen wasu na je ba yau ɗin. Jijjiga kai yayi kawai ya wuce shi ma cikin gidan. Ita ma bin sa ta yi a baya har ta wuce ɗakinta. Tana jin kowa yana faɗar abin da take yi, ita kuwa tura ɗankwali ta yi tana taunar cingom. Sallamar ya Mahmud ce ta fito da ita daga cikin ɗakin, tana leƙawa ta windo. Miye kike leƙo ne? Ki zo ki karɓi abin da kika ce na baki. Fitowa ta yi kanta a sunkuye kamar wata wanda ƙwai ya fashe mata a ciki. Mahmud ne ya miƙa ma ƙaninsa takardar tare da cewa gashi kai ma ka yi signing tun da ka zo. Har zai tambaye ta mecece, amma Mahmud ya hana shi. Hakan ya sa ya karɓa shi ma ya yi signing ɗin. Miƙa wa Surayya takardar ya yi kafin ya ce, abin da kika tambaye ni sati ɗaya da ya wuce ne. Wanda na ce miki sai kin yi hankali, shine kika ɗauki yin aiki na ƙarya ga Umma. Ganin ban baki ba, kika tafi yawo inda zan ganki ko? Wato ko ma menene na yi ɗin? Shikenan na cika miki sharaɗinki. Gashi nan mun amince ki yi aiki da Samima jar wuya. Komai ya faru da amince. Ba iya Surayya ba, har su Umma su da suke wajen sai da suka yi mamakin abin da yake faruwa. Ita kuwa karɓar takardar ta yi tare da komawa ɗakinta tana murmushin jin daɗi. Kamar an yi mata albishir da kujerar Makka. Uwar ce ta kasa haƙuri ta ce, amma Mahmud, wannan ɗanyen hukunci ka yi? Yarinyar da ake nema ta shiryu? Sai da ya yi murmushi da alamun shi ya hango mai ya faru tukunna ya ce, Umma kar ki damu, babu abin da zai faru sai shirya. Don ina mai tabbatar miki, kwanan nan Surayya za ta shiryu a wajen Sima. Don na yi bincike na gano cewa duk yaranta yanzu ta hana su shaye-shaye da kuma aikin banza. Dalilin da ya sa ta yi kidnap ɗin Surayya, don na yi mata signing ɗin takardar neman izini ne na zama shugabar 'yan bijilanti. Kuma duk yaranta ta ce za ta saka su aiki, wanda za su yi mata iya ita kaɗai. Kamar yadda kuke ganinta, ba haka take ba. Tana kula da duk wanda yake ƙarƙashinta. Sannan yadda kika san uwa akan 'ya'yanta haka take akan duk wanda ya zama a cikin ƙungiyarta. Za ta iya ba da ranta a kansu. Yanzu haka idan wani abu ya samu Surayya, ko ba mu yi komai ba, za ta san yadda za ta yi ta tabbatar ta kuɓutar da ita. Kuma ina mai tabbatar miki za ta hana ta yawon dare da kuma shaye-shayen da take ganin tana yi. Kuma dole ta daina don dole, saboda za ta ji maganar ta fiye da yadda take jin taku. Ku dai ku zuba idonku ku gani. Ita bata sanya Samima take ba, shi yasa take rawar ƙafar shiga ƙungiyarta ai. Ku dai ku zama 'yan kallo, sannan ku kwantar da hankalinku kamar kun kai ta gidan horo. Mai za ku je zai faru tsakanin Surayya da Samima? Kwanaki sun ja, Samima ana ta shirye-shiryen zama 'yar dirama. Duk wani abin da take buƙata ta gama haɗawa. Don yanzu ko lokacin 'yan gidan nasu ba ta da shi balle kuma a kai ga tsayawa ana sai da ɗan hali. Su ma 'yan gidan nasu bidirinta suke yi, an kawo goron tambayar auren Zainab. Wannan jarababben saurayin nata da suke kaiwa dare a waje. Su kuwa manyan gidan, wato Samira, Salma da su Samima, Kamar an yi musu asiri, babu wacce ta yi aure har yanzu. Don gwara ma Samira ta taɓa yi ta fito. Su Inna Ramatu sai kaffa-kaffa ake yi 'ya za ta yi aure. Su Guzuma ana zaune, wato su Salma. To masu sauraro, bari mu dakata.